Mai saurare, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da kai a cikin shirinmu na musamman wanda tsawon lokaci ka ta jin sanarwa cewa a daidai wannan lokaci da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 za mu karɓi bakuncin wasu daga cikin membobi na kwamitin wayar da kan al'umma a shirin Lafiya Jari Project na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna Bungudu. A daidai wannan lokaci muna tare da su membobin kwamitin wayar da kan al'umma na shi wannan shirin Lafiya Jari Project na shi Honorable Zannan Bungudu. Tare da ni a nan akwai shi wato babban mataimakinsa wanda yake kula da al'amuran kafofin watsa labarai a tafiyar shi Honorable Zannan Bungudu, Malam Aminu Lawal Bungudu. Akwai Honorable Lukman Lawal Maji Daɗi, wanda shi ma memba ne na wannan kwamiti na wayar da kan al'umma. Har ila yau akwai Dr. Al'amin Lawal Tsafe, shi ma memba na kwamitin wayar da kan al'umma a shirin Lafiya Jari Project. Akwai wasu muhimman mutane a cikin tafiyar shi Zannan Bungudu waɗanda muke tare da su a nan ɗakin. Insha Allah daga bisani za ku ji sunayensu. Bari mu fara da Malam Aminu Lawal Bungudu. Da farko, me za ka cewa mai saurare akan takaitaccen bayani akan shi wannan shirin Lafiya Jari Project?
A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Wa ba'd. Malam Balarabe da sauran abokanina na gabatar da wannan shiri da ke cikin wannan ƙaramin kwamiti na wannan shiri na Zannan Bungudu Lafiya Jari Project, da al'ummomin ƙananan hukumomin Bungudu da Maru da kuma dukkan inda wannan sauti yake kaiwa, ina yi ma kowa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Balarabe, kamar da ka tambaye ni, wannan shiri na Zannan Bungudu Lafiya Jari Project wato shiri ne da yake magana yaya za a yi a ƙarfafa ma matasanmu waɗanda sun kammala karatu na gaba da sakandare, wato mayan makarantun kenan da suka shafi makarantu da suka haɗa da wato makarantun koyon aikin jinya da unguwar inda ake samar da jami'an jinya da kuma unguwar zoma, wato nurses and midwives, da kuma makarantun kwalejojin nazarin ayyukan kiwon lafiya irin su Health Technology Tsafe, da kuma makarantu da suka shafi wato makarantun nazarin horar da ayyukan noma da kuma wato kula da lafiyar dabbobi. Idan ka lura, gwamnatoci yanzu abubuwa sun yi masu yawa, kama daga gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da ma gwamnatoci na majalisun ƙananan hukumomi, wanda kusan waɗannan gwamnatoci su ne gwamnatocin da suke absorbing, suke ɗaukar waɗannan matasa idan sun kammala karatu. To abinda Allah ya tsara shi yake tabbata. Yanzu al'umma sun yawaita. A da ne idan ka ƙara makaranta sai a waye gari har neman ka akai, tun ma ka ƙara makaranta ana neman ka ka zo a baka aiki gwalgwadon inda an ka fahimci cewa kana da buƙata, ba ma tare da ka yi specializing ko ka ƙware a wani ɓangare kaza ba. So yanzu saboda yawaita al'umma sai abin ya yawa, kuma in dambu ya yawa, masu yan magana sun ce baya jin mai.
Wasu ce wai ba dai samu man.
A mu muna da wani shugaba can sai da ya karyata wannan magana. Don ya ce aje a yi dambu, an yi dambu kuma ya samo drum na man shanu an ka zuba, sai ga man shanun ya lume dambun. Ya ce to kun gani, akwai da za a yi dambu ya ji mai.
In dai akwai arziki.
In dai akwai arziki.
Masha Allah.
Ya so ina faɗa maka yanayin da ake ciki, Na gwamnatoci ba sa iya absorbing ɗalibanmu da suke ƙare makarantu. To kuma gudunmuwa ko yaushe ita kura yaƙi. Shi yasa ake ta yekuwa, ana kiraye-kiraye da shugabanninmu da Allah ya azurta mu da su na siyasa, da masu abin hannunsu, da masu kamfanona, kowa ya shigo a ga yaya za a taimaki matasa a rage matsalolin rashin ayyukan yi da muke da su. Shi yasa Zannan Bungudu, dan majalisar tarayya mai kula da ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, bisa ga shawarwari na mashawarta da suke kusa gare shi, aka taru aka hito da wannan tsari na Lafiya Jari Project. Shine in zaƙulo waɗannan matasa da suka ƙara karatu, a ga yaya za a yi a buɗa masu wuraren da za su je su dogaro da kansu. Sai aka ce, "Ok, to shikenan, bari mu duba mu gani mazaɓunmu da muke da su na Bungudu da Maru guda 21." Sai Zanna cimma matsayar cewa a kowace headquarter ta mazaɓa za a ta a samar da chemist. In ce chemist, kowa ya san abin da ake nufi da chemist ko? Wurin sai da magani. Amma maganin ba na dabbobi ba, magani wanda ake in ɗan adam bai da lafiya ya je sai
Wato idan na fahimce ka, gundumomi 21 Kowace za a Gunduma a buɗe chemist.
da muke da su na Bungudu da Maru. Za a je a buɗe chemist. Eh, a buɗe chemist. Idan aka buɗe chemist, za a zaƙulo waɗannan matasa namu waɗanda sun ƙara makarantu na health technologies da kuma colleges of nursing sciences da kuma colleges of agriculture and animal sciences, irin Bakura, irin Zuru, irin Tsafe da dai sauransu. Sai a ga yaya za a yi kowace mazaɓa a zaƙulo matasan nan da sun ka ƙara wannan karatu amma ba su samu aiki ba. Amma dai I want to tell you cewa wannan aiki kacokam na matasan da ba su aikin gwamnati ne. Saboda da an saka ma'aikacin gwamnati, to ai blocking chance din shi wanda bai samu aikin ba, shi kuma wanga ma'aikacin gwamnati ya zo zai ci biyu. To sai aka ce a zaƙulo waɗannan matasan, a buɗe wannan chemist ɗin, a ba su shi a matsayin empowerment, hanya ta ƙarfafa su.
Na dogaro.
Ka gane, su dogaro da kawunansu, yanzu suka gudanar da kasuwanci a wannan chemist ɗin. Na farko kenan. Na biyu, sai muka diba bisa la'akari da duk wanda ya san jihar Zamfara, musamman ƙananan hukumomi guda biyu na Bungudu da Maru, babu wani abu da ake tunƙaho da shi da ya wuce noma da kiwo. Duk da dai Allah ya jarabce mu da matsaloli na rashin tsaro, wani wuri zaka isko babu dabbobin, amma dai shi irin Allah to zai wuya a ƙare shi. Zaka isko duk da ba dabbobin, akwai inda akwai su. So sai aka yi tunanin cewa, ok, to irin waɗannan wurare sai a zaƙulo wurare cikin waɗannan mazaɓun 21 da muke da su, sai a zaƙulo wuri guda 10, su kuma a buɗa the same thing, chemist ɗin, amma wannan chemist ɗin ba na harkar mutane ba.
Ce biyar Bungudu,
biyar Maru, exactly. Amma wannan lokacin ba chemist na mutane ba, Chemist na sayar da maganin kula da lafiyar dabbobi, kama daga waɗannan dabbobi namu na gida, shanu, waye da sauransu, da kuma abinci da maganin kaji.
Na dabbobi.
So waɗannan su ne suka haɗu aka ba su suna Zannan Bungudu Lafiya Jari Project. Kuma har wayo da nake faɗa maka, shi ma wannan ɓangare na kula da lafiyar dabbobi, shi ma za a zaƙulo 'ya'yan waɗannan mazaɓun da aka ambata a matsayin wuraren da za a buɗe waɗannan wurare na sai da waɗannan magunguna. Su za a zaƙulo, su za a ba waɗannan shagunan su zo su kula da su, su ma a matsayin wata hanya ta dogaro da kawunansu. Wannan a taƙaice shi ake kira da Zannan Bungudu Lafiya Jari Project. Yadda za a yi a taimaka ma matasan da suka ƙare wannan karatu na kiwon lafiyar dabbobi da kuma kiwon lafiyar mutane, a samun masu da waɗannan shaguna, ya zan cewa an ba su waɗannan shaguna su zo su tsare, suna juyawa, suna kasuwanci.
Na'am. Za mu dawo gare ka a Malamin Lawal Bungudu, bari mu zo wurin shi Honorable Lukman a Lawal Maji Daɗi.
Ba Lukman Lawal ba, Lukman Bi Sallah Maji
To, a gafarce da Lukman Bi Sallah Maji Daɗi haka.
Na.
Kamar waɗanda irin takamaiman manufofi ne kake ganin wannan tsarin zai cimmawa haka?
To, alhamdulillah, ba ma abin da muke a wannan bane. Alhamdulillah, wannan shiri da aka ɗauko zai cimma manufofi da dama.
Amma specifically abinda Turawa ke ce ma main objectives ko manufa, ainihin manufa, manyan Manufofin da ƙuduran shi Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna Bungudu shi na farko dai a samar da ayyuka ga waɗanda suke sun yi karatu, suna da ilimin waɗannan hulɗoɗin, amma ba su da jari.
manyan manufofi.
Na biyu shine a ƙara nuna muhimmancin haɗin gwiwa. Shi yasa aka ce ana iya cewa a ba mutum guda jarin ya zauna shi shi kaɗai. Amma sai aka ce duk in aka ɗauke ka, dole sai ka yi pairing da wani.
An haɗa ka da wani haka.
Wanda an haɗa ka da wani Wanda shi ma zai zamanto zai tsaya ku yi aikin tare, ku riƙa sharing ideas. Kuma yadda kake da hurumi, haka shi ma yake da hurumi da shagon. So kaga wannan yana son a nuna musu muhimmancin a haɗin gwiwa wurin gudanar da sana'a. Sannan akwai buƙatar na nuna musu muhimmancin a hitar da kafa sana'o'i a yankunan da kuke, wata mai da abubuwa kenan komawa gida domin a raya yankunan da ake ciki. Shi yasa ba wai kawai ka ce a'a, to ai babu kasuwa wuri kaza ba. No, so ake in mahaifarka nan muke so a zo a raya. So ka tai kayi karatu, an gama hidima da kai, sai ka ce to yanzu lokaci na ne, bari in shiga gari. To babu ranar da garin nan ko zai rayu. In asibiti mutum zai gina, sai dai ya hita birni. In wani abu zai yi ko shago babba, sai ya ce ya ɗaga. So wannan yana da wannan manufa shine na raya karkara. Sannan kuma na inganta tsaro shine ta hanyar cewa su na ɓangaren dabbobi kenan, su kuma waɗanda suke da dabbobi, za a ga mafi yawancinsu yanzu ba su da abin nan, amma in aka ce ga hanyoyi inda za a iya samu a kula musu da dabbobinsu, wasu waɗanda suka karanci abin Ta fuskar magungunan su da sauransu, to ba sai sun riƙa hita kudu ba ko kuma su koma cikin dazuzzuka.
Ta fuskan magunguna.
A'a, suna iya matsowa kusa-kusa da inda abin nan yake, domin sun san cewa duk lokacin dabba su ba ta lafiya, akwai wanda zai zo ya diba kuma cikin sauƙi a yi musu treatment kuma a ba su magunguna. Sannan wannan wanda aka ɗauko ɗin, wanda kuma zai yi, ya riga ya karanci abin, ya san yadda abin yake. Su wa'yanga su ne kaɗan daga cikin manufofin. Sannan kuma uwa uba shine ana son duk wanda aka ba wannan jari nan gaba ya zamanto ya riƙe abin. Shi yasa aka ce kamar revolving fund ne. In ka bari abin wutar ta mutu hannunka, it means kenan garin ku ba za a samu ƙarin shaguna ba. So duk garin da su wanda aka fara ba wannan amana ya riƙe, to kenan kusan ana iya cewa duk shekara ko duk bayan wani lokaci da za a iba daga baya za mu faɗi wannan, da duk lokacin da aka iba maka ka gama biyan kuɗin, In aka samu kana gama biya kuma za a ba wani.
An ka samu ci gaba ka biya. So daga nan shi wannan yankin naku.
daga nan shi ma Daga yankin naku. So kaga kenan at the end of the day wannan yankin sai ga sun zo wani yanki guda na da shago kila biyu, uku, huɗu, biyar. Nan kuma wani yanki kuma in ka bari abu ya mutu, wanda aka baya bari abu ya mutu, sai su tsaya nan.
Wato ya danganta daga haɗin kai da su
da suka samu. Eh, so kaga ward guda, so wannan shi ma kamar hannunka mai sanda ne ga su ma mazauna wa'annan yankunan, kar ku zo ku kashe su da bashi. Ku ce a ai tallafi ne na siyasa ko wani abu.
Yawwa, haka.
So in kuka bari ya mutu shi kenan. Domin me? Ana misali a ce yau an zo an kawo cikin garin Bungudu, akwai unguwanni da yawa, akwai kuma yankuna ƙarƙashin ward ma, gundumomin da ke ƙarƙashin ward ɗin guda. So kaga kenan ana buƙatar a faɗaɗa abin. So wannan kira ne ga su waɗanda za su amfana da kuma waɗanda za su riƙa patronizing ɗinsu, so da za su riƙa mu'amala da su, na su ma a kyautata musu. Wannan shine kaɗan da ita.
Na muna godiya a Honorable Lukman Bisalla Maji Daɗi, a memba na wannan kwamitin wayar da kai a na shirin Lafiya Jari Project na ɗan masa tarayya mai wakiltar mazaɓar Bungudu Maru, a Honorable Abdulmalik a Zubairu Zannan Bungudu. Bari mu tai wurin Dr. Al'amin Lawal Tsafe. A Honorable Lukman Maji Daɗi ya yi ɗan wata magana akan cewa shi wannan abun duk yanki ko duk gundumar da ta riƙa shi haka, misali wanda an ka zaƙulo, idan ya riƙa abun da kyau, bayan wani wa'adin lokaci, ya Allah shekara guda komi, an ka zo an kai komi daidai da shi, kuma za a ɗauki wannan jarin ɗin sai kuma a ba wani daga cikin wannan gunduma yanki nasu. A waɗanne matakai shi wannan kwamiti na shirin Lafiya Jari Project Zai ɗauka domin tantance ingancin waɗanda za su amfana da wannan shirin ɗin? Tun daga yanda tsarin yake, idan kun riƙa da kyawu, wani ya riƙa da kyawu, to gundumar ku za ta ci gaba da cin gajiyar wannan shirin. A wani matakai za ku ɗauka domin ganin su waɗanda za su amfana da wannan shi shirin ɗin ya kasance mutane ne gwargwadon hali masu gaskiya da amana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bayanai sun gabata akan manufar wannan shiri da kuma abubuwan da aka ƙoƙarin a cimmawa na inganta rayuwar talakawa, musamman waɗanda suke zaune a cikin ƙauyuka, especially waɗanda suke da matsalar samun magunguna sai sun hito gari don su samu, me ake ce ma abun nan da Turanci, a kawo maka asibiti kusa gare ka, magani kusa gare ka, ba sai ka hita ba.
Sauƙi? Na'am.
Na ɗaya dai an rage maka tsadan magani ko don sai ka shiga mota ka tafi ka sayo.
Na'am.
Na biyu, gashi bakin gida, sauƙi ya samu na daga an asibiti an yi maka prescription, ga inda za ka je ka samu da sauransu. To, duk abin da za ka yi irin wannan har dai da ya shahi jama'a, ya shahi za ka ba da kuɗi, dole ne sai an ɗauki matakai don a tabbata cewa kuɗin nan ba su yi ciwon kai ba, ko kuma abun nan ya zama ya ɗore, abin da Turawa ke ce ma ya zama sustainable.
Na'am.
Na ɗaya daga cikin abubuwan da muka ganin ya kamata a yi shine an hito da wani tsari da ake ce ma monitoring and evaluation.
Na'am.
Wanda duk wanda aka ba kuɗi akwai information ɗin shi ko kuma bayanai nashi da aka ɗauka, waɗanda cewa ga phone number, ga abun da aka baka, ga abin da ya kamata ka sayar da shi, ga ƙila abun da ya kamata duk wata za ka riƙa bayarwa.
Bayanai.
Kuma za a riƙa tahowa ana dibawa, saboda akwai masu chemist ɗin da za ka ga wani lokaci idan suka zo za su cika kwalaye da chemist, ba maganin ya kusa ƙarewa amma an cika kwalaye.
Na'am.
To mu a'a, sai mun je mun bincika mun tabbata eh akwai magungunan nan kuma ana tafiyar da su yadda ya kamata, don a kare wannan matsala ta wani ya canye kuɗi ko kuma ya har abun ya kai ga ƙarewa. Na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, haɗa su ɗin da aka yi su biyu shi kanshi wata hanya ce ta ƙoƙarin kare wannan almundahana ko kuma banzatar da sana'ar da aka yi. Don duk wanda ka ba mutum guda shi kaɗai yana ganin tashi ce, yana iya yadda ya ga dama da ita.
Na'am.
Amma in ka ce da wane da wane ku biyu an ka haɗa ma wanga, so in guda na da niyyar yayi wani abu, ƙila gudan bai yadda. So haka za a haɗu dai ɗaya, biyu, kowa yana da nashi matakin da ya ɗauka don ya ga ya ci da iyalin shi. Don wannan hanya ce ta ci da iyalinka da kanka da ɗiyanka da kuma 'yan uwa.
Na'am.
So kowa zai ɗauki matakin da ya kamata ko kuma hanyoyin da ya kamata ya bi domin ya kare wannan sana'at. Abu na uku shine duk wanda aka ba waɗannan sana'o'in yana da me aka ce ma referees.
Eh, kamar wasu wakilai, to wakilai ko garanto, amintattu.
Wakilai, so wakilan da guarantors sun fara daga jami'an tsaro don ko a wani wuri, saboda kaga har abu ya haɗa da maganin dabbobi, kada wani abu ya taso a yi magana, wata magana ta taso, to jami'an tsaro sai sun yi duk wanda za a ba.
Na'am. Eh. Na'am. Wato kada magungunan su bi wata hanyar da bai dace ba a kai su.
Yauwa, ka fahimta kenan. So duk wanda za a ba akwai tsarin da aka yi da jami'an tsaro sai sun sani kuma sun san dalilin da ya sa aka ba shi.
Na'am.
In fact, duk wanda za a ba sai sun tantance shi da kansu.
Na'am.
To sun san tantance shi, sun taimaka mana wurin tantancewa, mun san hazaƙar shi, mun san amanar shi, mun san hanyoyin da za a bi domin ya tabbatar da zaman wannan ci gaban wannan sana'a. Na biyu, akwai uwayen ƙasa.
Na'am.
Duk wani ɗan adam da ya san darajar kanshi, uwayen ƙasa uwayen shi ne. Kuma in suka zo suka ce ka yi kaza, za ka yi. In suka ce ka bar kaza, za ka bari. So uwayen ƙasa ɗin nan an bi su, su ma an haɗa da su. A wani a cikin forms ɗin ma da aka cika, wani wasu an sai sun sa hannu, sun tabbatar da amanarka da mutuncinka, sannan a jawo ka a fara baka.
Na'am. Na'am.
Saboda muna kallon cewa wannan shine farawa. So duk abin da an ka fara dole ne za a samu kurakurai ga farawa, amma dai a fara ga turba mai foundation mai kyau.
Na'am. Eh, tubali mai inganci.
So tubali mai inganci kamin saura su biyo. To duk waɗanga ƙa'idodin da muke sawa don mu tabbata wannan tubalin mai inganci ne. Abu na uku, su kansu waɗanda aka ba, waɗanda suka samu nasara a ba su wannan jari, har da uwayensu sai sun sa mana hannu kuma sun yi
Na'am. Na'am.
ya sun sa hannu, sun yadda kuma sun tabbatar mana da Amanar cewa za su yi. Abu na huɗu, akwai lauyoyi waɗanda za mu zo kamar za a yi kamar abin da ake cewa undertaking. Misali, wane, na'am, za mu baka naira miliyan 2, kayan jari na miliyan 2, za ka yi sana'a daga yanzu zuwa lokaci ka za mu gani. Za ka sa hannu, idan wani abu ya samu kuɗin nan ko kuma wani abu ya samu kayan nan, za ka biya ko za a yi. Saboda ba wai ana yin haka ba ne don a ci zarafin mutum. Ana yin haka ne saboda sana'a ce da ba shi wanga da ya fara unhwana, kila bayan shi sai mutum fiye da 100 sun unhwana daga wannan yankin.
daga wannan yankin nasu Misali.
In an ya ci gaba, wani ya zo, wani ya zo, wani ya zo, to dole sai an bi an sa waɗannan ƙa'idodin waɗanda kowane ya san duk wanda ya taka wannan doka, to za a ɗan bi hukumance a ɗan ɗauki matakin da zai hana irin haka ta ƙara faruwa, ko da za a jawo wani a bashi irin wannan jarin. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin matakan da muke ɗauka a halin yanzu.
Na to muna godiya ƙwarai a Dr. Alamin a Tsafe, memba na wannan kwamitin wayar da kan al'umma ƙarƙashin shirin a Lafiya Jari Project na Honorable Abdulmalik a Zubairu Zannan Bungudu da masa tarayya mai wakiltar mazaɓar Bungudu da Maru. A bari mu ta wurin shi Malam Aminu Lawal Bungudu. Ɗazun cikin bayanin ka faɗa ta ɓangaren kamar kemis na magungunan mutane, a kowace gunduma a 21 na su ƙananan hukumomin Maru da Bungudu za a ɗauko mutum biyu biyu. Amma da an ka zo wurin ɓangaren magungunan dabbobi haka, sai kai batu da cewa su gundumomi biyar biyar za a ɗauko. Ko maimakon 21, biyar biyar su za su fara cin gajiyar shirin da farko. To su sauran kamar 11 waɗanda ba a ɗauko ba, sai zuwa yaushe za su iya cin gajiyar shirin?
To Malam Balarabe, kahin in an samu ka wannan tambaya, zan ɗan ƙara dawa game da abin da ya shafi ƙa'idoji na wannan shiri. Na farko dai, dole sai ɗan asalin wannan mazaɓa za a sa ya kula da waɗannan shaguna da suke wannan mazaɓa. Misali, ba za a ɗauki mutumin Bungudu ba a ce a kai shi Rawaya, ko mutumin Kwatarkwashi a ce a kai shi Samawa. Ina wannan magana domin unhwaninmu da kuma unhwanin su waɗanda abin ya shafa directly. Don kada a ɗauko maka mutumin Samawa a ce za a kawo maka shi Kwatarkwashi.
Amma ban katse ma hanzari ba, kuma kuna ganin kowace gunduma suna da su irin waɗannan masu takardun kwalin da ake buƙata?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kowace gunduma za a sami.
Kusan yanzu kowace mazaɓa, waɗannan mazaɓan 21 da muke da su, kowace mazaɓa ta kawo waɗannan mutanen da aka ce ta kawo. Kuma insha Allah kowane lokaci daga yanzu za a shirya tantance su. Ina ma amfani da wagga dama in sanar da waɗanda sautin wannan murya ke kaima cewa ranar Talata mai zuwa, ina ji ban san ko nawa ga wata ba Talata. Somebody should help me with that.
Zai zama 20 kenan.
Ga wata.
To 20 daidai ga wannan wata na biyar, a ofishin sauraren ƙorafe-ƙorafen al'umma na ɗan majalisar tarayya da ke yankin Bungudu da Maru, wato constituency office na Bungudu, za a gudanar da wannan aiki na tantance waɗannan matasa har su 60. Ina ji 62, har su 62 daidai za a tantance su. Abin da ke cewa dole sai ɗan asalin mazaɓa shi za a ba kula da shago a wannan mazaɓa.
A wannan mazaɓar tashi.
Ya. Na biyu, dole sai wanda yake da takardun da ake magana. Wannan takardu sun haɗa ko dai kai registered nurse ne, jami'in jinya mai license, ko kuma unguwar midwife, ko kuma ka karanta nazarin har hada magunguna, wato pharmacy technician, har zuwa matakin digiri.
Amma ban yi hankuri, ban katse ma hanzari ba, ka san ba kowane nurse an registered ba haka ko?
Na'am, na'am.
To wanda shi nurse ne amma bai kai matakin a register ba, ba zai ci ga
Ina ji in dai ba registered kake ba, to you are not eligible. Ana expect ina expecting in baka da lafiya ka je chemist ana yi maka allura, ko ba haka ba? To wanda bai da register ai bai yi ma wani allura. Prescription abin da ma zai rubuta maka ka tai ka sayi, sai ka isko dai ba amintacce ba ne ba. Ka fahimta ko? So in baka da register, kwata-kwata you are not qualified. Wannan ita ce maganar gaskiya. Na biyu, in ba nurse kake ba ko midwife, kuma ina ji cikin iko Allah takardun da aka kawo akwai mata ciki. In ba nurse kake ba, to midwife kake. In ba midwife kake ba, to pharmacist kake. Daɗa iza ko pharmacy technician Ko kuma har zuwa matakin digiri, assistant ko har zuwa matakin digiri. Ko kuma kana da CHEW, abinda aka ce ma JCHEW ko SCHEW. Waɗanda suka koyi nazarin kiwon lafiya sun san da wannan. Ana ce musu junior community health extension workers ko kuma senior community health extension worker, ko ina ganin daidai nake. So dole sai ka falling cikin wannan category. A ɓangaren kula da lafiyar dabbobi, sai ya kasance cewa kana da wata takarda wadda ko dai ka tabbatar da ka yi karatu a waɗannan makarantu na nazarin ayyukan gona da kula da lahiyar dabbobi, ko Zaria, don na ganin da muna ta dealing da Bakura, Zuru da sauransu.
Bakura,
To, cikin takardun da aka kawo ina duba, sai na ga akwai wanda ya wata karatu, ya wani karatu a wata cibiya ta kula da bincike akan lahiyar dabbobi ta Zaria, ta Ahmadu Bello University Zaria. So duk akwai su irin waɗannan. So dole ne sai kana da waɗannan takardun. Sai na uku, sai ka kasance mutum akalla mai gaskiya, wanda ba expecting a sa maka dukiyar al'umma ka taho ka yi.
Wato sai ka zama mai amana.
Akalla sai ka da shi yasa cikin bayanan Dr. Al-Amin akwai inda waɗansu mutane masu kima da nagarta ga idon al'umma sun tantance ka. In ba su tantance ka ba, definitely komi gatarka, to baka da qualification na wannan aiki. Kuma shi wannan shiri muna so mutane su sani cewa ba kuɗi ne za a ɗauka a baka ba. Na farko dai za a kama maka haya shago akalla shekara guda for the first time. Na biyu, za a taho a buga maka duk abin da aka bugawa, kama daga na kanta Na kanta exactly da sauransu.
duk abubuwan da shago ke buƙata. Da fankoki, henti.
Signpost, Exactly, a zo a yi maka henti da komi. Ba cikin kuɗinka ba, ko sisi ba a so gare ka. Kuma bai cikin kuɗinka na jari. Sannan akalla maganin da za a zubawa kowane shago. So ina ji shi dai ɓangaren kula da lafiyar dabbobi da ɓangaren kula da lafiyar mutane, akalla za a zuba maka abin da aka expecting. In ka ririta ka riƙa, to insha Allahu zai ishe ka ruhin asiri. Kuma ya zan cewa abin da an ka sa za a rinka kawo akalla in wata wata ne, in sati sati ne, in wata eba, kuma ba za ka kasa kawo shi ba. So za a yi, in short, ina so in sanar da kai cewa za a yi abin da ya kamata. Kuma muna amfani da wagga dama mu sanar da duk wanda ke cikin wannan tsari, to kada ya yarda wani ya anshi naira ta 10 gehe ya ce ka ba mu naira 10 za mu yi maka hanya.
Cikin 'yan kwamiti ko kuma wani daga waje.
cikin 'yan kwamiti Ko kuma mutanen da suke mazaɓarka waɗanda mun ka ba alhakin zaƙulo waɗannan mutanen su kawo mana. Ko muna son mu yi amfani da wagga dama mu sanar da su cewa ko da an kawo sunanka, to in baka cancanta ba, in baka tsallake wannan screening ba, to za a yi disqualifying ɗinka, sai mu haɗa ma waɗancan mutanen da muka ba alhakin zaƙulo waɗannan mutane hawaye su je su sake zaƙulo wasu su kawo muna. Wannan shine. To, sai amsa tambayar kada kake cewa sauran mazaɓu.
Da su ɓangaren harka dabbobi, na'am.
Ina ji wannan gwaji ne. Wannan gwaji ne. Kuma mun ce muna expecting mu yi scaling off ka ne zuwa sauran mazaɓu. So idan aka fara aka ga kamun ludayin mutane, abinda muke fata shi wannan aikin ya samu karbuwa. In ya samu karbuwa, definitely next phase, kaso na gaba, sauran mazaɓun da ba su shigo cikin wannan mazaɓu guda 10 ba za su shigo ciki insha Allah.
Na'am, to masha Allah, muna godiya a Malamin Lawal Bungudu. Mai saurari, kana tare da tashar Najeriya Pride FM Gusau a cikin shirinmu na musamman inda muke tattauna da membobin kwamitin wayar da kan al'umma a ƙarshen shirin Lafiya Jari Project na ɗan Masar Tarayya mai wakiltar mazaɓar Maru Bungudu, Honorable Abdulmalik a Zubairu Zannan Bungudu. A bari mu da wurin Honorable Lukman Bisalla Maji Daɗi. A mutai wurin akwai wani tanadi na ba yadda horo ga su waɗannan a bayan Allah ɗin, kasancewa sun yi karatu ne a makaranta, kilan kuma theory ne, practical. Shin akwai na ɗan wa'adi da za a ɗan horar da su akan yadda za su gudanar da aikin ɗaya kenan? Sannan na biyu, ta fuska tsimi da tanadi, kasan akwai magana cewa mu Hausawa muna kashe fiye da abun da muke da. Tsimi da tanadi, mi za a koya masu domin su ƙara riƙa shi wannan jari ɗin da kyau haka?
To alhamdulillahi, a cikin tsare-tsaren da aka yi muna da abin da muka ce ma action plan, watan jadawali ne na abubuwan da za a gabatar.
Na'am.
Kama daga lokacin da aka gama selection na beneficiaries ɗin, to a next stage ɗin shi ne bayan an yi screening ɗinsu, an yi vetting ɗinsu for security da wasu documentations, to akwai tsari na horarwa. To wannan horarwa kamar yanzu ɓangaren pharmacist, that is, sorry, chemist kenan ko? Su kuma mun riga mun kammala shirye-shirye da wakilin Pharmaceutical Council of Nigeria, wata majalisar da ke hukumar da ke kula da harkar irin magungunan da ya kamata a gani a shagonsu da wanda ya haramun ne da wanda bai kamata ba da sauransu, da kuma irin matakan treatment, ga abin da za ka iya yi a matakin da kake yanzu, ga irin treatment ɗin da bai kamata ka yi ba. In aka yi ma presenting case kaza, to ka tura asibiti, kakka ma tsaya sauraren shi da sauran waɗannan abubuwan.
Na'am.
Duk za a koyar da su. Sai kuma ɓangaren tanadi da tsimi da sauransu, da kuma yadda za su sarrafa kuɗaɗensu da yadda za su jujjuya abin nan jarin. Akwai shi ma kamfanin nan duk cikin training ɗin.
Na'am.
Su Pharmaceutical Council suna nasu training ɗin abin da ya shafi magunguna. Mu kuma za mu samu wani consultant, shi kuma zai zo ya musu magana ne akan entrepreneurship, record keeping, yadda za su riƙa rubuta duk komi.
Na'am. Bayanai.
Bayanai. Tunda ku biyu ne a shagon, so duk wanda aka yi in wane ya hita, to ga inda ya bari.
Na'am.
Handing over za a yi ta yi.
Na'am.
So in ka tashi handing over za a yi checklist, to na bar magunguna kaza da kaza da kaza da kuɗi cash kaza, kuma cash kaza na cikin account kaza na asusu cikin shago, ga abin da muka bari na magani.
An sayar da kaza, na'am. Na'am.
So kaga wannan duk za a koya musu. Akwai abin da ake ce ma stock taking, wato inventory kenan na magungunan da ke shago. Shi ma duk akwai wanda zai zo ya koya musu yadda ake ɗauka cikin sauƙi.
Na'am.
Dan wanda bai iya ba yana iya kwana sati guda ma yana taking inventory.
Na'am. Wato yadda za a tantance magungunan da suke a cikin a ƙasa haka a shago.
Magunguna yauwa da suke shago. Yauwa, so su kuma su 'yan Pharmaceutical Council ɗin duk su za su yi wannan. Za mu yi involving NDLEA wurin horar da su ɗin, za mu yi involving NAFDAC su ma domin duk a ba su wannan abin nan ɗin.
Na'am.
So amma dai ba mu kai wannan stage ɗin ba, illa iyaka mun riga mun yi background checks ne, mun ɗan yi kamar irin tuntuɓa domin mu san abin da ake buƙata.
Na'am.
So ka ji halin da ake ciki.
Da malaman addini
Akwai wannan plan ɗin da malaman addini da sauransu wanda za su zo su yi magana akan amana.
za su yi magana akan amana.
Na'am.
Sannan finally akwai ɓangaren su ma na dabbobi. Akwai Veterinary Council su, ga waɗanda muka yi magana su ba mu riga muka dawo a matakin jiha ba, amma a zonal office ɗinsu an yi tuntuɓa, kuma su ma sun yi bayanai akan ga yadda ake setting up irin waɗannan shaguna.
Na'am.
So su ma za su zo su za su ba da yes, waɗannan shaguna.
Wato yadda ake ƙirƙiro irin waɗannan shaguna.
So za su haɗa mu da wakilansu na nan matakin jiha. Sannan za in lokaci yake nan mun gama selection ɗin, tunda yanzu za mu yi screening by next week ɗin kamar yadda ya bayyana. So after that su ma za su zo su yi nasu.
Na'am.
So na wa'incan ɓangaren kenan. So akwai tanadi da aka yi gaba ɗaya tun daga A to Z ɗin. Kamar tun kafin ma a fara shirin muna ɗan tattauna, na yi ma bayani akan cewa bayan kuma an gama komi, though ba mu kai wannan stage ɗin ba, amma akwai plan na cewa in ma an bayan an gama an sa kaya an yarda cewa wane shine, still kuma za a baka dama, akwai wasu consultant da za ka iya tuntuɓa in ka hango wata matsala ka kira su for free har zuwa wani lokaci.
Na'am. Oh, a kyauta, a kyauta kenan.
Eh, eh.
Na'am. To muna godiya Honorable Lukman a Bisalla Maji Daɗi. A bari mu ɗan je wurin Dr. Al-Amin a Lawan Tsafe kafin mu ɗan tai mu shaƙata, sannan mu zo wurin ka a mai saurare. A ɗazun Malam Aminu Lawal Bungudu ya ɗan batun cewa akwai takardun mata a ciki haka. A ko akwai wani fifiko misali wanda shi wannan shiri ɗin zai bayar ga su a ɓangaren mata domin a samu cikakkar bayar da gudunmawa ga iyayenmu mata, musamman bisa la'akari suna da buƙatu sosai ta fuskar kiwon lafiya?
Gaskiya ne, akwai wannan kulawa da wanga kwamiti da kuma wanga program ya ga ya kamata a ba mata.
Na'am.
In ka lura a ɓangaren lahiya muna da ƙarancin mata masu karatun wannan. Sannan in ka lura akwai wata rana muna magana da wani na ce babu abin da Bahaushen mu ya yi yanzu ya mai da hankali gare shi irin haihuwa.
Na'am.
And kuma za ka ga duk lokacin da ake haihuwan nan matan babu masu amsa haihuwa mata mafi yawanci.
Kulawa, akwai ƙarancin su.
So shi yasa wanga program ɗin ya ga to ai in dai har akwai mace Da za ta shigo ciki kuma tana da waɗannan, ta cika waɗannan ƙa'idoji da aka aza, to a ɗauke ta a sa saboda a bata muhimmanci don kulawa da 'yan uwanta mata da za su zo neman ko neman shawarwari akan rashin lafiya ko kuma neman magani ko allura ko wani abu. Shi yasa ai da aka ce, kaga ai cikin tsarin akwai, an ce akwai ma'aikatan jinya waɗanda nurses ne ko kuma midwives. Midwives dama mafi yawanci aikinsu shine an sa haihuwa da sauransu. Midwives kuma za ka ga su ne ke kula da yin allurori, ƙara ruwa da sauransu, musamman ma a asibitota, to balle a chemist. So idan ka kawo matarka ko ɗiyarka, za ka ga hankalin mutum ya fi kwantawa a ce 'yar uwarta mace ita ce ke kulawa da ita. Shi yasa wannan tsari ya ce to idan aka samu matan a ba su wannan priority don a ɗauke su. Kuma wannan kaga cikon addini ne. Misali, duk inda mace ta zo, mace uwarta ta diba ta, in namiji ya zo, namiji dan uwan shi ya diba shi. So duk wannan shi muka kalla, muka ga ya kamata yi a ba matan priority.
Na muna godiya ƙwarai, Dr. Al'amin Lawal Tsafe. Mai saurare, kana tare da Na'am, to kafin mu dan tafi mu dan shakata, ko za ka dan ƙarin bayani akan su wuraren
wuraren. Eh, wuraren da za su amfana ba. Tunda maganar mazaɓu muke yi, wani wuri za ka isko cewa sunan garin ba shine sunan mazaɓar ba. Don haka zan yi amfani da wannan dama in karanto sunayen wuraren da za a kafa waɗannan shagunguna, shagoga na chemist exactly.
na su chemist da kuma ɗakin Magungunan dabbobi.
Su magungunan dabbobi, su waɗannan mazaɓun ko kuma shugabannin waɗannan mazaɓun su za su zauna su yi deciding cewa ok, to wuri kaza za a kawo su.
Na'am, na'am.
Misali Rawaya Bela, kaga mazaɓa guda ce. So in Allah ya sa Rawaya Bela suna cikin waɗanda za su amfana da chemist na mutane da kuma na dabbobi, so sai su zauna su tsara ma kansu cewa ok, to Rawaya ku ɗauki chemist na mutane, ko kuma Bela ku ɗauki na dabbobi. To ba zai yi magana a kan yadda an kai tsarin rabawa ba, amma dai yadda aka tsara cewa ko ce headquarter mazaɓa za su samu chemist na kula da lafiyar al'umma, na sai da maganin kula da lafiyar al'umma, zan karanto shi. Kamar headquarter ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, headquarter mazaɓar Bungudu ita ce Bungudu. Don haka garin Bungudu suna da chemist guda. Gada Karakai, headquarter ita ce Gada, don haka Gada suna da chemist. Furfuri Kwaikwai, headquarter mazaɓar Furfuri Kwaikwai tana garin Furfuri, don haka garin Furfuri su za su unhwana da chemist. Sai Nahuce, headquarter su ita ce Nahuce, don haka Nahuce za su unhwana da chemist. Sai Binginot. In ka ji sunan Binginot, garuruwa ne da dama suka haɗu suka yi mazaɓar Binginot. Don haka garin Kekun Waje nan ne headquarter mazaɓar Binginot, don haka za su unhwana da chemist. Sai Bingi South. In muka ce Bingi South, su ma garuruwa ne masu yawa waɗanda suke kudancin Bungudu. Don haka in ma za ka tai Bingi North, sai ka bi ta Gusau, ka bi ta Magami, sannan ka faɗa garin Ƙuran Mota. To Ƙuran Mota ita ce headquarter ta mazaɓar Bingi South, don haka garin Ƙuran Mota su ma za su unhwana da chemist guda. Akwai Kwatarkwashi, headquarter mazaɓar Kwatarkwashi tana cikin garin Kwatarkwashi. Sai Samawa, headquarter mazaɓar Samawa ita ce Samawa. Sai Sankala, headquarter mazaɓar Sankala ita ma tana garin Sankalawa. Headquarter mazaɓar Tofa ita ma tana garin Tofa. Idan muka tsallaka zuwa ƙaramar hukumar mulkin Maru, a garin Maru shine headquarter ta mazaɓar Maru, don haka garin Maru tana da chemist guda. Sai Mayanci, headquarter su tana garin Mayanci, ita ma za ta amfana. Sai Bingin Maru, ita ma Bingin Maru zaka isko Bingin biyu ce, akwai ta Bungudu, akwai ta Maru, kuma ƙorama ɗaya ce, ɗan ƙaramin rahi shine ya raba su. Don haka garin Bingin Maru su ma suna da chemist da za su amfana da shi. Sai Kanoma. Kanoma zaka isko gundumomi ne guda uku. Yadda sun ka zo sun ka samar da maslaha tsakanin su cikin garin Kanoma dai, Kanoma ita za su ma za su unhwana da chemist guda. Sai Dan Sadau, headquarter mazaɓar Dan Sadau tana garin Dan Sadau. Sai Dan Gulbi, su ma headquarter mazaɓar su suna garin Dan Gulbi, su ma za su unhwana da chemist guda. Sai Dan Kurmi, headquarter mazaɓar Dan Kurmi ita ma za su unhwana, shine garin Dan Kurmi. Sai Bindin, su ma headquarter Bindin tana cikin garin Bindin, su ma za su unhwana da chemist guda. Sai Kuyan Bana, headquarter mazaɓar Kuyan Bana tana Dan Dalla, don haka su ma Dan Dalla za su unhwana da chemist guda. Wannan shine tsarin chemist guda 21 da za a buɗa a waɗannan hedkwatoci na mazaɓu. Sauran mahukunta waɗannan mazaɓu su za su zauna su yi tsari, ok, to tunda shago na sai da maganin kula da lahiyar dabbobi shi.
Ba guda 21 ba ne ba kamar yadda an kalli sawa, guda 10 ne. Don haka biyar da aka bayar a ƙaramar hukumar mulkin Maru, mutanen Maru mahukunta za su zauna kamar yadda muka ba su wannan aiki su kawo mana waɗannan sunayen waɗanda za su amfana. To su ma za su zauna su yi deciding, ok, za mu ba da kaza wuri kaza, za mu ba da kaza wuri kaza, za mu ba da wuri haka. Ƙaramar hukumar mulkin Bungudu su ma biyar biyar ɗin, yanzu haka muna jiran a kawo mana sunayen waɗannan garuruwa. Aka kawo mana su ma za a je a fara a kamar yadda aka sanar in Allah ya
To masha Allah, muna ƙara godiya Malam Aminu Lawal Bungudu. Mai saurari, kana tare da tashar Najeriya Pride FM Gusau cikin shirinmu na musamman inda muke tattaunawa da membobi na kwamitin wayar da kan al'umma ƙarƙashin shirin Lafiya Jari Project na ɗan Masar tarayya mai wakiltar mazaɓar Bungudu a Maru, Honorable Abdulmalik a Zubairu Zannan Bungudu. Za mu ɗan shakata, idan mun dawo za mu zo ga kai mai saurare domin ka bugo ka ba da taka gudunmuwa, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode. Mai saurare, kana tare da tashar Najeriya Pride FM Gusau cikin shirinmu na musamman. Kamar yadda ka ji, muna tattaunawa da kwamitin wayar da kan al'umma ƙarƙashin shirin Lafiya Jari Project na Honorable Abdulmalik a Zubairu Zannan Bungudu na masa tarayya mai wakiltar mazaɓar Bungudu da a Maru. Lambobin da za a same mu 08128631390 ko 07030730919. Da fata idan an kira za a tsaya hurumin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya, na'am, dawa muke?
Kuna magana da mai gadon zinari daga Ƙauren Namoda.
Na'am, Hajiya Balkisu.
Ina yi ma ɗan kwamiti ba da na ji dukkanin bayanan su.
Masha Allah.
Alhamdulillah, bayani ya yi kyau kuma tsari ya yi.
Na'am.
Kaga kasancewar a ce dukkanin 'yan mazaɓu za a aje su akan wuraren su.
Na'am.
Sannan kuma za a aje masana magani. Kana pharmacy ko nurse ko midwife. Ka yayi. Saboda dama harkar magani akwai haɗari a kemis. Ka zo kemis ka ba da takardar magani, mutum bai san magani ba. Kai ma da za ka sayan baka san magani ba.
Na'am.
Kaga a baka shi cikin haɗari. Amma dai wanga tsari da sun kai, gaskiya alhamdulillah.
Na'am.
Inda ya zo a haka to za a samu nasara.
Na'am.
Sannan Ubangiji Allah ya sa a dace.
To amin.
Ina sa masu murna, ku tashi lafiya.
To mun gode.
Muna godiya, mai gadon zinari.
Na'am, Hajiya Balkisu Ahmad Asha daga Ƙauren Namoda da wannan take gudunmawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, dawa muke?
Kana tare da Baban Sale daga Yan Doto.
Na'am, Baban Sara Yan Doto, muna jin ka.
Na ji bayanin baki, Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya rabbi.
Kuma Allah ya cika musu burorinsu. Amma cewa shin Bungudu da Maru ɗaya suka abun da koko hanyar zuwa local government suna iya ɗauka?
A to To ka mance mazaɓa ta shi yana wakiltar Bungudu Maru ne ko?
Ok, to Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara masu shugabanci albarka.
To Amin, muna godiya a Baban Sara Yan Doton Daji da wannan taka gudunmawa.
To amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, dawa muke?
Muna tare da Aminu Dan Fulani ta zama ya fitar fashe.
Na'am, muna jin ka.
To ina yi mata kuma na fata alheri, Ubangiji Allah saka masu da alheri.
To amin.
Gaskiya na ji bayanai ƙwarai da gaske, gaskiya wannan tsarin da sun ka ɗauko gaskiya yana da kyau ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ai dan majalisa namu ne, gaskiya mu yana ƙwarai da gaske, wannan muna godiya ƙwarai da gaske.
Na'am.
To amma ai haka irin kamar ƙauyukan mata irin dai ƙauyukan haka ko ta zame haka ko dai wani ƙaramin gari haka, haka na ake ba da irin waɗannan magunguna ko.
Na'am, ina ga ba shi amsa kai tsaye.
Dan Fulani ta zame, in kana jin mu, da dai a ce ka yi karatun kiwon lahiya da sai mu ga yadda za a yi a mutanen Kwatarkwashi su ɗauke ka. Amma dai muna so in baka ansa dai. Ansa ita ce babu ta zame ciki, amma akwai Kwatarkwashi. Ina ji tsakanin Kwatarkwashi da ta zame ai babu nisa ko? So ana iya zuwa Kwatarkwashi a sai magani a wannan kemis za a buɗa insha Allah.
Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da muke?
Kuna magana da Abbas Yakubu nan sabon garin Makoro Dogon Kaɗi.
To Abbas Yakubu a sabon garin ina?
Makoro.
Makoro. Na'am, muna jin ka.
To gaskiya.
Muna jin daɗin irin waɗannan gudunmawa da ake ba, musamman dai muna a karkara, muna jin daɗin a ce an samu irin waɗannan abubuwa na ci gaba.
Na'am.
Abin da zai zamu fata, Ubangiji Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya ba mu ire-iren su yawaita a nan ƙasashen mu, domin harkar magani gaskiya tana da haɗari sosai.
Na'am.
Idan an samu magani, to za a ji sauƙin abubuwa, musamman muna kaga karkara muna da ƙarancin harkokin lafiya. To in Allah ya sa an ka ɗauka a nan karkara tamu, an ka samu sa'a, mu ma muna bara domin a ɗan zo yankin namu a ɗan kawo mana irin wannan abubuwa domin mu samu ci gaba.
Na'am.
Da fatan ku tashi lafiya, Allah ya taimaka, muna muku addu'a, Allah ya sa a wace lafiya.
Na'am, to insha Allah kafin naɗe a tabarmar shirin za su yi magana. Na san Dogon Kaɗe ƙaramar hukumar mulki ta ce haka.
Ƙauren Namoda ce Yes, haka.
Amma insha Allah a kafin naɗe tabarmar. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke?
Kuna magana da Alhaji na Iya Nahu.
Wana ne?
Alhaji na Iya Nahu.
Alhaji na Iya Nahuce, muna jin ka.
Ina yi ma manyan baki barka da zuwa.
Suna amsawa.
Kuma ina jin da na ji daɗin wannan wurin da mai girma ɗan majalisa ya karo da shi.
Na'am.
Wanda yake kowane lokaci da yake bisa ga taimaka ma al'umma jihar Zamfara na yanki ne da waɗanda ba na yankin shi ba.
Na'am.
Ubangiji Allah shi ƙara mashi ƙwarin gwiwa, Allah shi taimake shi ga niyyar da yake da ita.
Na'am.
Tashi lafiya.
Amin, to muna godiya.
Amin ya Allah. Muna godiya, Alhaji na Iya.
Alhaji na Iya Nahuce, a da wannan taka gudunmawa a cikin shirin mu na musamman da muke tattaunawa da kwamitin wayar da kan al'umma na shirin Lafiya Jari Project na Zannan Bungudu. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan. Mai saurare, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke?
Barka da wuni, barka da.
Eh, barka ka dai, wa ke magana?
Kana magana da Honorable Shafi Lawali Kawali, ƙaramin hukumar mulkin Ƙauren Namoda.
To ka ɗan ƙara murya, Honorable Shafi Lawali, ka ji?
Ok, alhamdulillah, gaskiya mun ji wanga tsare-tsare da
Ka ɗan ƙara murya.
Muna sane ko mun ji wanga program da taimako da Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu Zubairu yake yi. Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
A gaskiya wanga tsare-tsaren da ya yi gaskiya ya kyauta ma al'umma, kuma gaskiya ko mu da annan yankunan Ƙauren Namoda muna cin amfanin ayyukan da yake duba da akwai wakili nashi ɗan garinmu wanda a babbar cibiyar kula da lafiya ta ƙasa nan yake jihar Zamfara, wato FMC.
Na'am.
Yana taimaka ma al'umma ta ƙarƙashi ne gaskiya, kuma muna jin daɗi. Allah ya saka mai da alkhairi.
To amin.
Muna mashi addu'a ko a yoshi muna mai fata alkhairi. Kuma muna godiya ba mara Bungudu ba, Gusau gaba ɗaya sannan 14 kowa yana amfana gaskiya. Mun kuma gaskiya ko a yaushe addu'a muke ne, Allah ya ƙara mai ɗaukaka.
Amin.
Fatan a tashi lafiya.
Na muna godiya, Honorable Shafi Lawali Kawuri, ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauren Namoda. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Balarabe, barka da aiki, barka da yau.
Eh, barka ka da, ke magana?
Ana magana da Mikael Ibrahim Tazani.
To Mikael Ibrahim Tazame, muna jin ka.
Masha Allah, mun ji bayanan a 'yan kwamiti, muna godiya kuma Allah ya saka masu da alkhairi.
Amin.
Amin.
Wannan dan majalisa namu ke yi, Ubangiji Allah ka ƙara yi mai jagora kuma Allah ka tabbatar mishi da abin da yake so na alkhairi.
Amin.
Abin da nake tambaya a kai shine a kasancewa duk da na ji ɗan uwana ya tambaya irin wannan.
Na'am.
Amma ni abin da na so in sani cewa misali kamar yadda aka ɗauki ko in ce an ɗauki asalin kowane ward ko kowace gunduma.
Na'am.
An ɗauki mutum biyu. To misali kamar mu misali Tazame, kaga kasance mu ba mu san yadda abin yake ba. Ko su wane ne aka ɗauka wanda za su yi wannan aikin?
Na'am. Shine kake tambaya. A ba sani ba ko in akwai ansa kai tsaye da za a bashi ko ba ku riga
Za mu ba shi ansa daga baya insha Allah.
Eh, to za ka samu ansa daga baya, yana batun ko su an ka ɗauka a yankin ita ta Kwatarkwashi. Assalamu alaikum.
Ina ba rahmatullah, mai gida Alhaji Bala Idris.
Barka da aiki, barka da yamma.
Eh, barka ka dai, dawa muke?
Mun karɓi applications dai kuma za a tantance su.
Kana magana da shugaban ƙungiyar Na jihar
In aka tantance su kuma za a sanar. Amma dai kaga ba sai
Na muna ji, Hassan 'Yan Buhu.
Yana ma wannan 'yan kwamiti ƙarƙashin shi dokta da kuma Aminu Banko dai abokan ta fata alkhairi, kuma ina biye da suna ji duka abin da aka tattauna. Sai dai kusan da yake sauraron ya ɗan zama rabi-rabi a halin kasuwa. Abin da nake neman ƙara haske, wannan kemis kemis da za a buɗa. Ban sani ko bayani ya riga gabata ne abban ji ba. Su waɗanda wannan mazaɓu da za a buɗa su, kamar wanda lalura ta shafa na ya tai a mai harkar magani, kamar za a ɗauke mai maganin ne gaba ki ɗaya ko kuwa a wani ɓangare ne za a ɗauke mai? Ta ce.
Ina ganin kamar yadda ka ce baka ɗan ji shirin da kyau ba, bari kafin mu naɗe a tabarmar shirin ɗin, insha Allah za ka ji amsa wannan tambaya taka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, dawa muke?
Muktar Furfuri.
To Muktar Yahaya, muna jin ka, sai a takaita.
Na'am. Ina gaida ku to an kawar wannan shiri.
Na'am.
Na ji dai bayanonan da an kai.
Na'am.
Ai, to ni yar tambaya ta a nan guda ce da kuma abin nan correction guda shi ma.
Na'am.
Na'am, a takaita.
Na ji duk an kwaro an ce kuma ina su waɗannan matasa da za a duka. Shin ba shi ne koko dai shi ne abban je an yaba ba shi ne ba wasu koko dai kawai za a ci gaba da neman kuɗi tun da an ce ba albashi ba ne ba.
Ci gaba, ci.
Ba shi ne ba.
Na'am.
Da hankali ko yadda duk an ce za su kai koko dai.
Bashi ne.
Kuma
Na'am, ci gaba, sai mi ka takaita, ba lokaci.
Sannan kuma abin da na ƙarshe shi kuma wanda zai a ɗan abin da saboda nan akwai asibiti cikin gari wannan gaban ruba a Bungudu. To a ɗan ƙara ɗiban magani farashin maganin su na ciki da kuma na waje kemis kemis, za a ji akwai ɗan sauƙi wanda waje ya ɗan haka sai maganin kuma an yi shi da sunan ciki ya sauƙi. Sai a ɗan bincika a ɗan da samu ɗan da za su nan bincike sai a gawarci ne kuma saboda wanda abu shi ne wanda ya ji abun bai mai ba sai ya dan abun nan ne.
Ha, to ai ba wani abu ne, ka ba da gudunmuwar ka dai Muktar Yahaya Furfuri, ba komi, ka saurare su. A Malaminu, a wannan gaba za mu rufe hanyoyin karɓar gudunmuwa daga mai saurare. To bari mu fara da shi, to mu fara da shi na ƙasa din na ƙarshe shi a Muktar Yahaya Furfuri.
Na'am.
Yana batun shin Sannan kuma ya batun wata asibiti.
bashi ne ko? Na'am.
Ya ce magungunan can na waje sun yi sauƙi da na cikin asibiti, ya ce a bincika.
Na'am, bari in baka misali da masu keke napep da kuma 'yan kabu-kabu da ake ba babura. Ana cewa an ƙarfafa masu domin su dogaro da kawunansu. Da yawa za ka isko cewa ba kyauta ba ne an ka baka. An baka ne don ka ririta, kana samun abin da ka ci, kana ɗawainiyar iyalinka da kanka da lalurinka na yau da kullum. Sannan kuma akwai abin da kake bayarwa wanda shi zai ba da damar cewa ok, ƙarshen shekara ko ƙarshen lokaci kaza za mu duba mu gani kemis ɗin ga an aje kaza, wanda ka iya ba da damar ko dai partner ɗinka da an ka haɗa ku da shi a yi mashi abin da ake ce ma freedom, a buɗa mai wani shago, a bashi yanci, a buɗa mashi wani shago cikin abin da kun ka tara ɗin nan, ko kuma a dibi ya ɗauko wani daga waje wanda shi ma ya ƙara karatun amma bai samu aiki ba, zaune yake bai da aiki, a ce mashi ok, an buɗa maka naka shago, from abin da an ka tara cikin shagon nan a ciki za ka samu ruhin asiri na laluranka na yau da kullun, sannan kuma za a aje wani abu don a ci gaba da faɗaɗa wannan mu'amalar. Na biyu, abin da ya shahi asibitin Zubairu Bawa, mu ba mahukunta asibitin Zubairu Bawa ne ba, mu waɗansu jami'ai ne da ke kula da wannan shiri, kuma asibitin Zubairu Bawa da ke Bungudu ba ta da alaƙa da wannan shiri. Amma dai gyara ne an ka ce gyara kayanka bai taɓa zama a sauke mu raba. Za mu isar da wanga saƙo inda ya kamata mu isar da shi, kuma insha Allahu za a duba kuma za a yi abin da ya kamata.
Na Honorable Lukman Bisalla Maji Daɗi, ka ji gudunmuwan masu sauraye, me za ka ce, me za ka rufe da shi?
To alhamdulillahi, kawai kusan dai sai dai in ce to muna godiya ga waɗanda masu saurare.
Musamman wanda su ma suka samu dama suka kira. Daga ƙarshe dai abin da zan kira shine mutane su yi haƙuri. Wani ya yi tambaya akan ba a ba da list ba ko?
Na'am, haka.
Yes, so gaskiya list ɗin nan ba zai yiwu yanzu mu ayyana mu ce wane da wane wane ba. Amma an riga an tantance, an zaƙulo waɗannan matasan kuma an ba mu list ɗin. Insha Allahu bayan an yi screening ranar da aka tsara za a yi screening ɗin, aka tantance, aka tabbatar da su, aka bi duk ƙa'idodin da ya kamata, to insha Allah za a sanar da kowane yanki cewa ga waɗanda aka ɗauka a wurinsu insha Allah.
Na'am, Dr. Alamin, mun ce lokaci a gurguje sai me za ka rufe?
To ai duk bayanan an riga an yi su kuma tambayoyin an riga an sa su. Kawai dai kamar yadda mutane suka yi ta kira suna fata alkhairi, muna godiya ga Allah kuma muna godiya gare su, don duk wanda ke da alaƙa yana sa hannu cikin al'amari wanda zai taimaki al'umma, to abun farin ciki ne. To kuma mun gode ma addu'o'in da suka yi. Muna fata insha Allah sauran shugabanninmu kuma za su ɗauki izina ga shi wannan bawan Allah, su ma su ƙara taimakon al'ummarsu. Mun gode.
Ok, to kafin mu naɗe a tabarmar shirin, na tuno akwai Hassan 'Yan Buhu. Malam Aminu, sai a ɗan takaita.
Malam Hassan 'Yan Buhu, Ya, Malam Hassan 'Yan Buhu da ya yi tambaya akan kyauta ne za a ba da wannan magani ko a'a.
Mun canya lokaci.
Ba kyauta ba ne za a ba da wannan magani. Wannan magani, wannan shiri, a manuhoshi shine a ƙarawa matasanmu da ba su aiki su samu harkokin yi domin dogaro da kai.
Na'am. Wato bashi ne in ka riƙa da kyau an ka mayar a ba kuma wani.
Ya, abin da yake cewa mutane za a ba su maganin kyauta ne.
Oh, na'am, na'am, na'am.
A to ba kyauta za a ba mutane ba. Inda ka saurari mutum da farko, manufar shirin shine ba a ba da magani kyauta ba, shine a ƙarfafa matasanmu da suka yi karatu makarantu irin waɗannan da ke kula da wannan tsari, ba su samu aiki ba, a samu su da hanyoyin dogaro da kawuna da kai. Wannan shine manufar, ba a ba da magani kyauta ba.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. A masari, a daidai wannan gaba za mu ja labulen shi wannan shirin namu na musamman inda mun ka tattauna da membobin kwamitin wayar da kan al'umma ƙarƙashin shirin Lafiya Jari Project a shirin ɗan Masar tarayya mai wakiltar mazaɓar Bungudu Maru, Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna Bungudu. A madadin su waɗannan a 'yan kwamitin da muka tattauna da su, akwai Malaminu Lawal Bungudu, a babban mai bashi shawara kan al'amuran kafofin watsa labarai, sai Dr. Al'amin Lawal Tsafe, memba na shi wannan kwamitin wayar da kan al'umma, da Honorable Lukman a Bisalla Maji Daɗi, shi ma memba a wannan kwamiti na wayar da kan al'umma. A tare da su akwai Honorable Kabiru Ibrahim Kakaki, a tsohon babban mataimaki na musamman ga tsohon mai daraja gwamnan jihar Zamfara, a Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun. Akwai Jamilu Umar Bungudu, a DG Media a ofishin shi Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu. Akwai Malam Bashir Ahmad Bungudu, sakatare na Zanna Like Minds a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu. Akwai kuma Bello Malami Bungudu. Wannan shirin kuma ya zuwa mai saurare daga nan tashar Najeriya Pride FM Gusau. A har ila yau za a bibiyi shi wannan shirin din a Mai Biredi a online TV. A madadin su, a madadin mukaddashin German na wannan tashar, Malam Adamu Muhammad, Habib Muhammad Bukkuyum ya karɓi bakuncin mu. Ni da na gabatar da shirin, Balarbe Idris Gusau, na cewa mai saurare mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.